Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ministan matasa da wasanni Barista Solomon Dalung ya ce daga yadda ta bayyana karara sun gaza cimma bukatun 'yan ƙasa a lokacin da suke riƙe da amanar al'umma a lokacin gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Ya ce shi a karan kansa ya cancanci a kama shi a harbe ba tare kuma da ya yi nadamar mutuwa a dalilin faruwar hakan ba. A ƙoƙarin da take na nema wa ma'aikatan ƙasar nan 'yanci a wajen gwamnati, ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci da ake biyan ma'aikata naira 794,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a kowane wata. Waɗansu 'yan bindiga sun sace kimanin ɗalibai 200 a wata makaranta da ke ƙauyen Kuriga cikin ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tsohon ministan matasa da wasanni Barista Solomon Dalung ya ce bai kamata ke ɗora alhakin laifin halin da ƙasar nan ta samu kai na kunci da tsadar rayuwa a wuyan gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari ba. Duk da cewa tabbas sun gaza cika alƙawurkan da suka ɗaukar wa 'yan ƙasa a wancan lokaci. Barista Solomon na tabbatar da hakan ne yayin da yake yi wa teburin Kowane Gauta ƙarin haske kan wata hira da yi da kafar talabijin ta Arise TV, wacce a cikin hirar yake tabbatar da cewa sun gaza cikawa al'umma bukatunsu, har ma yake ganin sakamakon faruwa hakan ba zai gaji da baiwa 'yan ƙasar haƙuri ba, ko da kuwa za ta kai ga an kama shi an kuma harbe, ba zai yi nadamar mutuwa a dalilin faruwar hakan ba.
And even if it requires that I will be tied to the stake and shot for my role in Buhari's government, I deserve it because we failed Nigerians. I've said this several times and I've apologized several times.
Sai dai kuma duk da wannan ikirari na ɗaukar wancan laifi a tsohuwar gwamnatin, a cewar Barista Solomon Dalung, ba za su taɓa lamuntar karɓar laifin da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke aikata wa 'yan ƙasar a wannan lokaci ba. Wanda a cewar tsohon ministan, a watanni taran baya da Buhari ya handin obar ƙasar ga jagaban, farashin kaya ba su yi ta'azzarar yadda ake gani a yanzu ba. Bilhassal ma Tinubu bai karɓi ƙasar ba har sai da ya tabbatar da ya san tarin matsalolin da ya gada kuma ya gama shirya bin hanyoyin samar da gyara.
Buhari ba shi ne za a ce ya sunduma ƙasar nan a cikin wannan halin da ake ciki ba. Domin Buhari ya mika mulki wa Tinubu, tallafin da ya ce ba a yi tsari a cikin tattalin arziki ba. An bar mishi uzuri na watan ɗaya, wata ɗaya, watan 6 domin ya tattauna da masu ruwa da saki, ya duba yadda zai magance al'amarin. Kuma Buhari ya bar canjin kuɗi a 475,000 na naira ga dalar Amerika. Buhari ya bar buhun shinkafa a 30,000. Buhari ya bar siminti a 3,000. Da duk waɗannan abubuwan da suka yi tashin goron zabi. So na ce musu ba za a juye yau saboda sun gaza kuma a daurawa Dogo ɗan Daura don a zalumin laifi ba. Ko da yake shi Dogo ɗan Dauran, ni ba zan lamunce shi ba, domin alkawarin da muka yi wa 'yan Najeriya lokacin da muka yi gwagwarmaya mun juye mulki ta zaɓe, aka zaɓi APC, ba mu iya cika wannan alkawarin ba. Saboda haka idan dai yau za a ce a'a, mu ne muka kawo jam'iyya wanda ta kawo sanadi da sa 'yan Najeriya a cikin wannan halin kuma za a harbe mu, to ni ba ni da na cewa ba, domin ni ina cikin wanda suka kawo APC. Wannan ita ce sun zo da wani buɗe ƙirji da buɗe ido, to gashi mulki ya gagare su, su bar wannan tsohon ya huta Daura, kullum suna kira sunan shi. Don haka Tinubu ya ce ya iya, ya ce shi na da dabon Lagos, ya yi dabon Lagos domin ya biya bukatan 'yan Najeriya. In bai sani ba, ya sani cewa mutane suna mutuwa da yunwa, abin da za a ci ya gagara.
Tsohon ministan matasa da wasanni kenan, Barista Solomon Dalung.
Da yake kuma batu ake na makomar al'umma ta hanyar sauke nauyin da jagorori suka ɗauka a sa'ilin da suke saɓar rantsuwar kama aiki. Wannan ce ta kai mu ga ɗaukar kalaman Malam Usman Muhammad Gama da ke haskawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ɓangarorin da ya kamata a ce an mai da hankali domin sauke wancan nauyi da aka ɗauka.
Shawara ta biyu, mai girma gwamna, shine ya kamata ka tahi ka cika wa mutane alƙawarkan da kai musu. Manufa to yaƙi da zalunci da azalumai abu ne mai matuƙar wahala, amma kuma aka dage to za a cimma nasara. Saboda haka duk ayyukan da kai wa mutane alƙawari to ka tahi a kansa. Alal misali, mun ji wasu mutane marasa kishin al'umma wanda suka je suka sayi makarantu, wato makarantun 'ya'yan talakawa, wanda mun bincika babu ɗansu ko ɗaya a cikin wannan makaranta. An je filin wannan makaranta an sai musu da shi, sun je sun tafka gini. Amma da aka zo gwamnati ta ce a dawo da al'umma kayan su, wai mun sun ji su ne saboda da abun mamaki da baya karewa. Mun ji su ne har da zuwa da kai kotu, wai suna cewa wannan abun wai sun saye shi ne ta hanyar doka. To muna fata yanda suka ce sun saya ta hanyar doka, abu ta hanyar dokokin ya kasance an tabbatar an karɓo wa al'umma kansu. Abin da nake nufi, duk wanda ya sayi makaranta ko makabarta ko asibiti, to muna kira da mai girma gwamna, ko taki ɗaya ne ba ma fata a barwa wannan mutumin, a karɓo shi, kayan jama'a ne da alawo masa da shi kamar yanda kai wa mutane alkawari. Kuma ko me za su ce kuma ko me za su yi, domin in dai ka cikawa jama'a alƙawarkan da kai musu, to muna fata cewa waɗannan mutanen dama ba naka ba ne, ba su yi ka ba, kuma nan gaba ba za su yi ka ba, kuma jama'a za su zaɓe ka ko zaɓe dubu za a tsaya.
Dattijo Usman Muhammad Gama kenan, daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Shi ma matashi Rabi Magami da ke taimakawa shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce Alhaji Adamu Indallahi a kafafen yaɗa labarai, ya zo domin yin kira ga gwamnan Kanan kan a waiwayi halin da al'umma ke ciki na kunci da tsadar rayuwa. Har ma yake ganin a cikin sha'anin kasuwancin jihar akwai waɗanda ke ƙara ta'azzara yanayin da ake ciki.
Ina so ne kira ga gwamnatin jihar Kano da ta yi duba da halin da 'yan kasuwar jihar Kano suke ciki, musamman ma dai na arewacin Najeriya gaba ɗaya. Domin mu Kano ita ce Najeriyar mu. Kuma mai girma gwamna, ya kamata a ce hankalinka ya dawo kan jihar ka. Domin mun ga yadda sauran gwamnoni suke ta ƙoƙari yadda za su kawo wa jihar su sauƙi akan waɗannan matsaloli na rayuwa da suke damun al'umma. Yanzu misali, idan ka ɗauki halin da kasuwancin jihar Kano yake ciki, wanda ita ce cibiyar kasuwanci. Yanzu waɗanda muke hulɗa da su ta kasuwanci, waɗannan 'yan ƙasashen waje, kamar misali 'yan China, halin da suke ciki, yanda gwamnati take ba su ciwon kai da matsi akan abin da ya shafi harkar kasuwanci. Wannan babbar barazana ce ga jihar Kano. Wannan kasuwancin na jihar Kano ba ƙaramin rage wa gwamnati fureja da ciwon kai yake ba. Duk ranar da aka ce waɗannan abokanan hulɗar tamu da suke a nan jihar Kano aka ce sun bar Kano, wallahi mai girma gwamna, gwamnati sai ta ɗauki nauyin da ba za ta iya ɗauka ba.
Da me ake matsa musu?
Abin da yake faruwa yanzu, misali a lokutan baya za ki ga cewa idan mutum ya ɗauko kwantena ɗaya daga Legas zuwa Kano, zai kashe kuɗin da bai haura naira miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 ba. Yau ana magana wannan miliyan 1.5n yau ta koma kusan naira miliyan 10. Dole ɗan cana wannan miliyan 10n tasa sai ya zo shi ma ya buga lissafi, ya zo akan mutane zai farki. Babban abin da muke tsoro shine wayannan abokanan hulɗa tamu, kada wannan matsi da gwamnati take musu ya sa su su fushi ko su ga babu mafita a cikin kasuwancin, su yi ƙaura su koma ƙasashe maƙotanmu, wanda wannan zai zama barazana ga rayuwar al'ummar jihar Kano. Gwamna lallai ya ɗauki wannan abu da muhimmanci, a duba a ga ta yadda za a kawo wa al'umma sauƙi.
Sai dai duk wani kira ko samar da sauƙin rayuwa da ake sa ran gani daga gwamnan Kanawan, a gefe guda jagorori da 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP Kano sun ɗauki gabarar da dukkanin wata komaɗa kan matsalolin da jam'iyyar ke fuskanta tun ma gabanin kakar zaɓen da ya gabata. Motsi ne da aka fara shi ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP Alhaji Sadiq Aminu Wali, wanda Muzakkir Rabiu ke tabbatar da cewa haɗin kan da aka samu na masu ruwa da tsaki a tafiyar alamu ne da ke haska kwalliya na dab da biyan kuɗin sabulu.
Taro ne aka yi shi ƙarƙashin jagorancin His Excellency Sadiq Aminu Wali, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a kakar zaɓe da ta gabata. Taro ne wanda aka gayyaci masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomi, tun daga kan shugabanni zuwa 'yan takarkar majalisun tarayya, sanatoci, majalisun jiha da 'yan takarkari da suka yi takarar ciyamomi da kansiloli da sauran masu faɗa a ji a faɗin wannan jam'iyya tamu a jihar Kano, wanda shi His Excellency ya kira wannan taro domin a yi duba da abubuwan da suka faru a baya, sannan kuma a fito da Bijiro da hanyoyin da za a gyara su domin farfado da kima da mutunci na ita wannan jam'iyya ta PDP a jihar Kano, tare da shirya yadda jam'iyyar za ta shiga zaɓe da ƙarfinta a shekarar 2027. Kuma alhamdulillahi mutane sun ba da haɗin kai, an fito wannan taro kuma an kalli abubuwan da ya zo da su, wanda abubuwa ne masu ma'ana kuma kowa ya amince da shi. Babu abin da za mu cewa His Excellency Sadiq Aminu Wali sai godiya da kuma sake ƙarfafa masa gwiwa domin ya ci gaba da jajircewa domin ganin cewar an kai ga wannan jam'iyya ga nasara. Kuma wani abu da ya burge ni shine shi His Excellency Sadiq Aminu Wali, jam'iyyar PDP ba shi da gefe, dukkanin jagorori da suke cikinta tun daga sama zuwa ƙasa da 'ya'yan jam'iyyar kowa nasa ne, yana yin mu'amala da kowa, hatta mutanen da suka fito suka yaƙe shi bai fito shi ya ce zai rama ko wani abu mai kama da haka ba. Ana tare ana ci gaba da yin duk abin da ya kamata. Abin da ya dace shine mu masa addu'a Allah ya ba mu nasara baki ɗaya.
Honorable Muzakkir Rabi kenan, guda cikin jagororin jam'iyyar PDP a jihar Kano. Da wannan kuma mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni. Kamar yadda watakila aka ji a shirinmu da ya gabata, tsohon wakilin yankin a zauren majalisar tarayya Honorable Nasir Baballe Ila ya ƙaddamar da rabon tallafin baburan hawa da injinan markaɗe da na buga bulo ga masu sana'o'in da ke yankin. Har ma tsohon wakilin ke cewa ko da kujerar siyasa ko babu, wannan wani nauyi ne da ya rataya a wuyansa domin yin koyi da ayyukan alherin da ya gada a wajen mahaifinsa a sa'ilin da yake raye. Aminu Abdullahi Karkasara guda ne cikin waɗanda suka shaida wancan tallafi, ya ce ai dama barewa ba ta yi gudu a kuma gaɗanta na yin rarrafe ba.
Hakika wannan rana ba za mu manta da ita ba, kasancewa tun lokacin da yake harka ta siyasa babu inda yake yi banda Nasiru Baballe Ila. Kuma na biyu, shi Nasiru Baballe Ila, in ban manta ba, mahaifinmu tare suka zauna da mahaifinsa, kuma kullum muna jin alkhairinsa a wajen mahaifinmu har ya bar duniya. To kuma bai manta da shi ba. Lokaci guda Allah ya saka wa Haruna Mai Shadda ya kira mu kan cika masa alkawari ko da ransa ko ba ransa. Da haka ba za mu manta da wannan rana ba. Honorable, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata, Allah ya sa a fi haka.
Ba wai ga Aminu Abdullahi Karkasara kaɗai ba, shi ma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Taraunin Honorable Abubakar Zakari. Cikin kalaman sanya albarka da ya tofa a wajen wancan gangami, ya siffanta tallafin da Nasir Baballe Ilan ke bayarwa a matsayin wani aikin lada da baya yankewa.
Na yi matuƙar farin ciki kuma na gode wa Allah a bisa wannan ayyuka na alheri da shi Alhaji Nasiru Baballe Ila yake aiwatarwa. Wannan shine a shukan nan da ake ce mata dashi. Yanzu shi dashi mai yawan rai, ko da damuna ko da rani, ko ka ba shi ruwa ko baka ba shi ruwa ba, yana nan yana fitar da 'ya'ya da ganye. Ina ga anan banda Alhaji Wada Garba dai da dai na high table ɗin nan ba kowa ne ya san dashi ba. Haruna Mai Shadda ma da ya taho daga bana tunanin ya san dashi. To wannan dashin shi ba a ko ina ma yake fitowa ba. Alhaji Nasiru Baballe Ila ya zama dashi mai yawan rai. Wai da na zauna ma sai manaja yake gayan duk wannan kayan, na ce duka su ne har can baya. Ya ce ba dan Allah ya sa an haɗu da kidnapper ba, to da abin ya fi haka. Ya ce wannan wai Ramson ne, sai da aka ba da Ramson. Wannan ɗin ma alhamdulillahi, Allah ya musu albarka. Kuma waɗanda za su amfana da wannan abu, muna fatan Allah ya sa wannan abin ya zama alheri. Domin a wancan karan na san wanda aka bawa gaba ɗaya abin ya yi albarka, ana ta amfani da shi. Kuma waɗannan musamman injin markaɗen nan sun zo a lokacin da ake buƙata. Kowa ya san harkar azumi ta matso, lokaci da ake markaɗe, duk wani abu da za a ci ana markaɗe, ga kekunan ɗinki, ƙaramar sallah ta matso, zai taimaka wa teloli, kuma komai ya yi tsada.
Honorable Abubakar Zakar Habu PA kenan, tsohon wakilin Tarauni a zauren majalisar dokokin Kano kuma tsohon shugaban karamar hukumar Tarauni. Can daga yankin ƙananan hukumomin Gwaggo da Minjibir kuwa, wakilin yankin a zauren majalisar tarayya Honorable Sani Wakila aka jiyo ya kai ziyarar duba aiki kwanar Madugu da ke unguwar Bacirawa a ƙarshen makon da ya gabata. Har ma cikin jawaban da ya gabatar ke cewa ba zai taɓa mancewa da irin gudunmawar da al'ummar yankin Bacirawa suka bashi ba, tun ma kafin da lokaci da kuma bayan zaɓe.
Ina ƙara godewa al'ummar Bacirawa ba don komai ba sai don irin gudunmawa da ake bama jam'iyyar mu ta NNPP da gudunmawar da aka bani a lokacin zaɓe, duk da tana da ɗan takara kuma a wancan lokacin ɗan majalisa mai ci a wannan gari na Bacirawa, amma Bacirawa ta nuna min ƙauna, Wannan ta sa ban tashi fara aikin ba sai na fara da Bacirawa. Kamar yadda muka faɗa, idan Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewar an samu wannan hanyar domin al'ummar Bacirawa su samu sukuni su ji daɗi a ransu. Wanda kuma cikin yadda Allah mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf Bulldozer yana nan yana ƙoƙarin titin nan na Tidin Fulani wanda zai zo ya haɗe da wannan kwaltar ta Bacirawa kwanan Madugu. Idan Allah ya yarda kuma wannan titi nan da sati 2, kamar yadda muka yi magana da su 'yan kwangila, za a kammala shi. Kuma idan Allah ya yarda, kamar yadda muka zo nan muka taru, muka zo muka duba wannan aikin, kuma muka yaba 'yan kwangilan nan a yanda suke aiki mai kyau, za mu je mazaɓar Gayawa, za mu kaddamar da wannan aikin nan da wata 2 in Allah ya yarda. Za mu je mazaɓar Zango, za mu kaddamar da irin wannan aikin. Wannan aiki to mun taɓa ne da izinin Allah. Dan Allah ya yarda kuma idan aikin ya kammala ya zo ƙarshe, zan ɗauko sola tun daga farkon shi har ƙarshen shi.
Honorable Sani Wakili kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir. Daga ƙaramar hukumar Gwale kuwa, Muzammil Ibrahim Lulu ne ke aika saƙon godiyar al'ummar yankin ga gwamna Abba Kabir Yusuf bisa ƙoƙarin zaƙule waɗansu haziƙan mutane da za su jagoranci ƙaramar hukumar da Lulun ke cewa an ɗora ƙwarya a bisa gurbi na ta.
Da godiya da mai girma gwamnan jihar Kano, yau wannan bawan Allah ya taimake mu 'yan karamar hukumar Gwale domin ya ɗauko mana ɗan halak malak a madadin AA Mamata Abdulrahman. Yana tabbatar da al'ummar karamar hukumar Gwale da al'ummar jihar Kano, ya ce a gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da ya zaɓo mana ɗan halak malak Abubakar Ma'azu Mojo, tsohon sifika na karamar hukumar Gwale.
Amma yaushe aka yi wannan?
Kwankwasiya. Ai mu za mu gaya ma domin mu ne gwamnati kuma mu ne yaran gwamna. Mu duk abin da muka faɗa ai sabina wa ɗana ne, dole a bi shi.
Wannan zaɓin shi shugabanni ne, jagorori na ƙaramar hukumar.
Dukkanin kokas ɗinmu na ƙaramar hukumar Gwale, al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da talakayan ƙaramar hukumar Gwale da mai girma shugaban ƙungiyar uwa ɗaya uba ɗaya Alhaji Rabi Isa White suka ƙara cewa a gode wa mai girma gwamna bisa wannan zaɓi da ya musu na Abubakar Ma'azu Mojo. Wannan tsari ya yi kyau, duk ɗan Gwale jiya munna suka yi, ƙarfe 3 dare aka yi ba a bacci ba, ana munna ana shewa.
Wanda da aka fara ayyana a matsayin shi ne.
Da Allah dakata malam, waye ayyana shi? Kai ka ayyana. Magana ake yi Alhaji nan uwa ɗaya uba ɗaya a jihar Kano. Mu ƙaramar hukumar Gwale uwa ɗaya uba ɗaya muke a ƙaramar Da to dama akwai wanda aka rubuta a goshi aka ce kai za a ba dole abu ne, an ce zo ka yi, zo ka yi, in an ce koma ka koma.
hukumar. Wannan ba su gamsu da hakan ba.
Ai ba kayan kowa ba ne ba, kaya ne na mai girma gwamnan jihar Kano ya duba cancanta, mu kowa namu ne.
Demokuraɗiyya.
Duk wanda aka bawa ya cancanta. Muna gode wa kwamishinan lafiya domin mai inganci ne, duk jihar Kano lafiya ta inganta tun da aka bashi kwamishina.
Muzammil Ibrahim Lulu kenan bakon kwashe a jam'iyyar NNPP jihar Kano. Idan muka leƙa makociya jihar Jigawa ma dai, siyasar jihar na motsawa gwargwadon ikon gwamnatin da kuma waɗanda ta baiwa ruwa a kakar zaɓen da ya gabata. Sai dai da alama kasuwar hamayya cikin gida ke ci a dandamalin siyasar Jigawan. Labari na baya-bayan nan shine batun tsige shugaban masu rinjaye kuma wakilin Kiri Kasamma a zauren majalisar dokokin Honorable Aliyu Ahmad da kuma mai tsawatarwar majalisar Honorable Ɗayyabu Shehu da ke wakiltar mutan karamar hukumar Taura, bisa samun su da laifin yunkurin tsige shugaban majalisar Alhaji Haruna Aliyu. Kazalika zauren majalisar ya dakatar da waɗansu shugabannin ƙananan hukumomi guda huɗu da suka haɗar da na Dutse da Ayo da Gumel da kuma ƙaramar hukumar Ringim bisa zargin su da laifin badakalar waɗansu maƙudan kuɗaɗe. Wanda kuma da alama ɗaukar wancan mataki na dakatarwa ya daɗaɗawa wasu cikin mabiya jam'iyyar APC irin su Honorable Magaji Ladan Kiri, da ke ganin hakan wata alama ce da ke tabbatar da shirin jagororin jihar na ci gaban al'umma.
Da nuna jinjina ta ga mai girma Honorable Right Speaker Alhaji Haruna Aliyu Dangyatin da mai girma gwamnan jihar Jigawa dangane da irin abubuwa da suke nuna mana na ci gaba, domin bin doka ci gaba ne mu a jihar Jigawa. Muna godiya da irin wannan tsare-tsare da kuke yi, don haka a baya muka ba da shawarar ku sako takalman karfan ku, duk mutumin da ya taka doka a jihar Jigawa ku bi ta kansa, kada ku daga masa kafa kowane ne shi.
Me ya faru a Jigawar yanzu da ka zo kake musu wannan jinjina?
To wannan jinjinar tawa da yawun mutanen jihar Jigawa nake yin ta domin mai girma gwamna da mai girma Right Honorable Speaker sun yi abubuwan da ya dace na dakatar da wasu ciyamomi da suke da ƙoƙarin duk yanda za su yi su hana ci gaban Jigawa ya tafi. Wannan shine yana daga ciki. Sannan kuma daga cikin yan majalisu akwai wayanda su ma suke da yunkurin lalle lalle sai sun dakatar da ci gaban da mai girma gwamna yake so ya kawo, su ma Allah Ubangiji ya sa an ɗau mataki a kansu. Kuma da wannan muke kira ba iya mataki ba da dakatarwa ma, ko da an canza mutum wajen aikinsa to a dakatar da shi tsawon wata 6, haka ciyamomi a dakatar da su tsawon Wata 6 har su gama ma wayancan da suke kai, a dakatar da su kuma a yi musu hukunci da irin abin da suka aikata.
Amma wani zai ce anya ba wata sabuwar rigimar kuke so ku kunno a jihar Jigawan ba, tunda da ana zaune lami lafiya?
Ba magana sabuwar wata rigima. Wayannan mutane, idan mai girma gwamna bai sa takalmin ƙarfe ba da Right Honorable Speaker, to ina tabbatarwa al'ummar jihar Jigawa wayannan mutanen ba za su bari mai girma gwamna ya aikin da ya dace ba. Domin mai girma gwamna yanzu a kwanan nan ya ƙara empowerment na ba da adaidaita sahu. Adaidaita sahu nan kowa ya san irin wanda yanda ake ba da farashin sa, amma mai girma gwamna ya ba da shi akan naira 250,000 domin su kawo wannan kuɗi a matsayin wannan. Mai girma gwamna ya ba da abubuwa wanda ake ce mai mobile, ana turawa ana sai da abubuwa na ci, shi ma a matsayin tallafin sana'a.
Honorable Magaji Ladan Kiri kenan, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma ta kafar rediyo a jihar Jigawa cikin jam'iyyar APC. Sai dai saɓanin Jigawan, can a jihar Kaduna mabiya jam'iyyar PDP ke ƙalubalantar tsare-tsare da manufofin gwamnatin jam'iyyar APC. Har ma dai a cewar Sani Sa'adu Sufi, tun daga yadda suka ga salon wakilcin Sanata Uba Sani a lokacin da yake kan kujerar sanata, suka san cewa babu abin da za a tsinana akan kujerar gwamnatin jihar.
In dai aiki kake magana, ba aiki. In ma wani harkokin gwamnati ne, babu shi. Kaduna ta yi shiru. Yau an ta sama shekara ɗaya ana zaman jiran jana'iza ba ga su jami'an gwamnatin sai faɗace faɗace ne. Kuma wannan tafiyar dama mun gaya wa talaka, mun ce shiriri ta ce, tunda abun nan da an yi ta ana sanata, duk alƙawarin ayyukan da aka yi ba ɗaya a ƙasa. Amma saboda yaudara, ina jin sojojin bakan kwanakin baya wai an shigo rediyo, wai ana talla, wai ana gina gidaje 5,000, an gayyato Laraba, wai za a raba al'umma kyauta. Ko masu zuwa rediyo fa ba habu suna tallar gidajen nan, wallahi duk a gidan haya suke. In za a ba da kyauta a baku.
Shi ne yasa kuka rasa abin faɗa kuka shiru kenan.
To me ya za mu karasa abun faɗa? To me ake yi da za mu zo mu Alhaji, gwamnatin da ba ko sisi, ba ta da komai.
Ba ku da abin adawa.
Na gaya maka, hatta bishiyar mangwaro a jihar Kaduna fa Nasiru ya siyar. Baka ji zargi ya yawa ba?
Ake gina gidaje za a biyo talaka.
Wanne gidaje? Ana gina gidaje a gina gidan gwamnatin jihar ma ga nan zargi ya yawa ma, banki ta karɓe, an dawo bakin gate, yanzu ana gina masaukin gwamna.
A wannan zargi kake.
A ya
Gwamnati guda a ce banki ya karɓe.
To ka je mana ka gani, ba a gini a bakin gate na gidan gwamnatin, kuma masaukin gwamna ake To wani ɗakin taro?
Ɗakin taro ne na zamani za.
Wa isan abin da ake a gurin? Ina gaya maka zargi ya yi yawa ma, shi kan shi gidan gwamnatin ma a bashi an karɓe. Masu yin riddawai suna koma APC yanzu, kamar aboki na ɗan Zaria. Ai ka ga rashin basira ta ƙare a gunsa. Kamar fa ka sai da gida ne ka sai ƙofa, haka ne ka bar PDP ka koma APC. Da da yana PDP fa wallahi dai ya ja hannun ka ya je kai ka ma alfarma, amma APC fa dai a ja hannunsa a kai shi.
Da yake cewa kun kashe ta, ba ta da sauran
To an kashe ta, akwai wani mai motsi a APC nasa ma?
Honorable Sani Sa'adu Sufi kenan, guda cikin matasan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Jihar da rahotanni ke tabbatar da wasu 'yan bindiga sun sace kimanin ɗalibai 200 a wata makaranta da ke ƙauyen Kuriga cikin ƙaramar hukumar Cikum da sanyin safiyar wannan rana ta Alhamis. Wani mutum da lamarin ya fara akan idansa ya shaida wa sashen Hausa na BBC cewa tun da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar wannan rana 'yan bindiga suka afka wa makarantar jim kaɗan da kammala taron asambili kamar yadda aka saba bisa al'ada. Inda a nan ne suka yi awon gaba da taron ɗaliban firamare da na sakandare haɗi da wani malami a wannan makaranta.
Sai ga shigo waɗannan mutane from different angle, suka zo suka yi makarantar ƙawanya, suka kwashi ɗalibai combination na primary ɗin da secondary ɗin kusan 200, suka yi gaba da su, da kuma ɗaya daga cikin malamin makarantar da ke koyarwa ɓangaren secondary school junior kenan, ana ce mai Abubakar Isa, suka haɗa da shi suka tafi da shi. Akwai wani yaro Rabilu da suka harba, dan a lokacin ana tunanin ma Allah mai rasuwa, to amma daga baya sai ya dawo yana numfashi, aka yi rushing ɗin shi zuwa Birnin Gwari.
A nan wannan makarantar da suka zo sunan 'yan bindigan, babu wasu jami'an tsaro ne?
So muna da makarantu na primaries guda biyu a Kuriga, LEA 1 da LEA 2. So LEA 1 ɗin ita ce ta farko wacce ta ɗauki shekaru, to tana da girman azuzuwa haka da kuma haraba. Ita secondary school ɗin kuma tana gabacin garin Kuriga, an yi ta a wajen gari. Sakamakon rashin tsaro sai aka ce to su ainihin ɗaliban makarantar secondary ɗin su baro waje su dawo cikin gari inda ita wannan primary ɗin take kenan, a riƙa zama wurin ana karatu domin maganin matsalar tsaron da ake fama da shi. Babu wasu jami'an tsaro a Kuriga gaba ɗaya, saboda hasali ma da farko akwai police station da ake da shi, division na Kuriga. Sakamakon rashin tsaron dai, wani tudu wani gangare, ƙarshe sun tashi daga Kuriga sun koma Buruku da zama. Sai area commander da aka yi aka aje shi a Udawa, wanda kuma daga Kuriga zuwa Udawa kaga akwai tazara, sannan ga matsala na network.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umar Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo da na shirya na kuma gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.